Salamu alaikum. Ah, malam, ana gida kenan.
Ina nan, ba inda na je.
Sannu dai da zama, sannu da gida.
Yawwa.
Ɗan inna, baka ga malam ba ne?
Ka sha tafiya ko? Zo nan.
Bismillah, ai Allah Allah.
Sannu ku da zuwa.
Allah ya duk mun gaji, sannu da gida.
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Daga makaranta na ɗauko shi, na ce bari in biya gidan Hajiya Zainab in ji. Ni dai ka san na kasa natsuwa, ni dai fa sai da na biya.
Shi kenan kuwa.
Wallahi na je je.
Kwara da kika je. Kuma nan dama ina ta addu'a, ina ta addu'a, ina yarinyar nan Allah ya bata mafita.
Wallahi na
Allah ya bata mafita.
Ai in ka ga ba a samu mafita ba, to ba a gano matsala ba, malam.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ai na je mun zauna da ita, na kuma yi mata faɗa. Na ce mata me yasa matsala na cinki a zuciyarki ba za ki bayani ba? Ko ba iyaye kika ɗauke mu ba? Ta ce wallahi duk ba haka ba ne. Ita wai tana ganin gara ta rufe asirin gidanta, ta rufe sirrin mijinta da sauransu. Na ce to ai ita matsala akan faɗe ta ne sai mutum ko da addu'a ya taimaka, ka gani ai duk dai ai abin so ne.
Kuma fa yarinyar tana da gaskiya ta wani janibin.
A ai dama ita ka sani.
Ba a son yawan ɗauko sirrin miji a ce a kai na.
Wannan gaskiya ne.
Wata rana tun kana ganin kai a matsayinka na siriki har sai ka daina ganin mutuncin miji.
Gaskiya ne wallahi Tana da hankali, amma dai wai ko da addu'a ma.
Wannan shine. Kin ga kajin can ko? A waccan magen ta kama ta bi kyan ta bi kazan nan a guje. Ta Allah ya kiyaye.
Ba da 'ya'yan take so ta cinye ba.
'Ya'yan take so ta kama ba.
Ai kuwa ke kurera ki ji tsoron Allah.
Dan haka na ga miki a daina kiwon kyan wannan anan. A daina kiwon kyan wannan, ga kaji ga kyanwa.
To malam, beraye duk sun dame mu, gida ne da duk beraye sun zo ta ko ina shigowa suke.
Eh, kuma wannan gaskiya.
To ka gani tana te Wallahi tana mana maganin bera, maganin baya yi.
Bera take magani. Kaga zo.
Tsoro nake kan ɗan inna ya je ya ci maganin bera, shi yasa ka gani ba na son sa magani na barta a gidan nan.
Eh, wannan haka ne kuwa.
Wallahi to yanzu ya za a yi batun Hajiya Zainab? Ni fa abun nan yana damuna.
To kafin wannan. Wannan hatsin kin san na babarsu ne, na ajiye za a kai mata.
Babarsu kuma?
Ah, to ba dole ba ne. Yayana ya mutu ya bar 'ya'ya, ya batta ba ta yi aure ba.
Amma
Ai dole ne a kai mata hatsi.
Amma dai malam, ka san mu ma gidan nan ba mu da wani kayan abinci ko? Ita Hajiya Zainab ɗin banda mugun hali irin nata da take daddanne laifin mijinta, ba gidan masu arziki ba ne? Ta taimaka ma mahaifiyar ta mana. Yanzu in ka ɗauke wannan gaba ɗaya ma, to gaba ɗaya wannan abu guda ne fa yanzu a nan gurin. In ka ɗauke ka kai mata, me za mu ci?
Kai. Wani zubin sai kina magana kirki an sako maganar abu saboda tsabar kishin ki, saboda kun zauna tare da ita gida ɗaya. Ba matar mijinki ba ce. Wai karki ce hatsinmu ne. Hatsi ne fa na gonar babansu Zainab ake kawowa, kuma mu yanzu idan muka ci, me muka ci?
Dakata malam, baban su Zainab ne ya taso daga kabari ya noma? Kai ka noma, na yadda gona tashi ce. Amma wanda ya noma ma ai yana da kamasho. Ko ba gaskiya ba? Ni fa ba hana ka kai zumunci zan yi ba, amma wallahi ba za a kwashe kayan abinci a banna a gidan nan ba abinci ba. Yadda nake jin yara na kuka a makota, ni ma in zo dan inna gashi na dan amana dan jika an ɗauko shi an kawo shi cikin gidan nan, ya zo shi ma yana mana kukan yunwa.
Asiya, ki riƙa jin tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Kar fa a zo ana zagin mu a gari ana cewa muna cin hakkin marayu.
Hakkin marayu kuma, malam?
Shikenan.
Ni dai ban ce ai zalunci ba, to ka ga raba biyu a kai mata rabi sai mu ci rabi. Ai kai ka noma, kana da haƙƙi kai ma a ciki.
To ai na ɗebi nawa hakkin. Na ba na ware musu na.
Yana ina? Mun cinye.
Shikenan, zan fita ni.
Mun cinye wanda ka ɗiba.
Shikenan, ni dai ki bar magana, zan fita. In na dawo ma ni ba
Fushi kai? In har shi ka ji, ɗauki ka kai mata, ni ma sai in san inda dare mun ka zauna kai kaɗai a cikin gidan ai. Allah ya kiyaye.
A'a, kin ga.
Ka ɗauka dai ka kai mata kawai, ka ɗauka ka kai mata.
Asiya. Kin ga Asiya.
Daga taimako na je har gidansu in binciki in ji ya rayuwa take ciki, za a zo a kwashe kayan abinci a kai musu.
Kin ga bari Bara a zo a raba, bara a zo a raba, ai dai shikenan ko.
Kawai ku je ku yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ka dawo?
Eh, Allah ya dawo da ni. Lafiya na ganki cikin wani yanayi, Khadija?
Malam, kai dai zo ka zauna tukuna. Sannu da zuwa.
Yawwa. Bismillah.
Malam, me zan gaya maka?
Me ke faruwa?
Ashe yarinyar nan wai janguza ta haɗu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya haɗo su da janguza?
To malam, ni ma ban sani ba.
Me ya haɗo su, bata baki labari ba?
Kwanaki da ta zo nan a guje, na tambaye ta, na tambaye ta, bata gaya min ba. A ƙarshe sai ta faɗi, dan dai ta addu'o'i ne mata turaruka. To ni tunanina ko ga mota yi, tun daga nan bata ƙara min maganan ba, ni ma ban mata ba. Malam, ashe janguza ta haɗu da shi.
Janguza? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ina ita ina wace janguza, ta ya suka haɗu shi? Eh?
Ban sani ba.
Janguza nan fa ya addabi jama'a fa wallahi. Allah yi mana maganin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ta suka haɗu? Kai, ina dole a ɗauki mataki a kai. Wallahi ba zai zuba ido ba. Wallahi tallahi dole a ɗauki mataki a kai. Ina ita ina shi. Ai sai an shiga tsakaninsu. Wallahi sai an shiga tsakaninsu.
Malam, ga shawara. Na ce ko gurin Alhaji za a je a sanar da shi wannan irin abin da ya faru.
Eh to, ina ganin hakan ma shi yafi. Ban ga ta zama ba yanzu ba, tashi zan je gurinsa. Domin ba za mu ba wannan abun zuba ido ba. Wannan abin Allah da sai Allah ya kawo ƙarshen sa tsakanin shi da ita. Bari in tashi in je.
Allah ya yarda.
Amin amin.
A dawo lafiya.
Allah ya yarda.
A dawo lafiya. Allah, Allah ka taimake mu. Allah ka raba yarinyar nan da yaran nan. Kai.
Kai, bai mana sallama. Rana ki zauna. Me ke tafa da ke?
Dama ƙawata ce nake so a kori kishiyarta, a yi mata asirin da zai sa ta fita da ƙafafunta ko kuma mijin ya kore ta.
Ta da aka ta ba a ba mu labari a nan. Da abin da ke tafa da ke, ɗan kundala ya gaya mana. Dai kwanan ki gani, wannan ba ita ce ba? Hajiya Zainab ko?
Ita ce wallahi.
Sun gaya mana komai.
Wallahi ita ce.
Ya isa haka. Sunan amarya Fauziya ko?
Wallahi sunan ta haka sunan.
Ita ce wata fara ko?
Eh, ita ce wallahi. Ita ce.
Mai ɗan waɗin jiki. Leƙo ki ganta.
Ita ce. Wallahi ita ma ita ce.
To ba komai. Kwantar da hankalinki.
Wallahi ita ce.
Wow, wow, wow. Kai, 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 kai. Komai ya daidaita. Hannun hagun za ki sau. A zuba a cikin ruwa. Ta barbaɗa a cikin abinci. Ta bai mijin nata ya ci. Kar fa ki manta. Ba a ba mu kuɗi, kai ki zuba nan wurin. Fita da baya. Ta Bayar ce fa, sai ki haukace.